Zama ya yi nasara, kuma alhamdulillah an fahimci cewa wasu shaidanu ne suka shirya wannan domin su ɓata tsakaninta da mai girma gwamna.
Kai tripod ne da ka tsuguna ai.
Cikin jawaban da ya yi da jawaban da na yi da wanda su masu sulhun suka fahimta, sun fahimci cewa abin da ya faru.
Kalli da ka tsuguna
Kuma alhamdulillah Mai girma gwamna ya ɗauki Hisba yanzu a matsayin manya-manya daga cikin inda zai yi project da zai ƙara ƙarfafa tsaro da zaman lafiya da tarbiyyar al'ummar jihar.
Ka sa tripod masu waya ne a baya.
Kamar an ce kun cimma wasu yarjejeniyoyi, kaɗan daga ciki waɗanne ne?
Ai ga su kaji, baka ji su ba. Ai babu dama ba wanda wata buƙatar tafe ya riƙe Hisba, kuma gwamna ce shi dan Hisba ne. To me kake so fiye da wannan? Dan Hisba kam ai kaga zai zo a aikin Hisba tare da shi.
A jawabinka ka ce ka ba da makonni 2 ga masu aikata baɗala da su tuba. Wani ƙarin bayani za ka yi game da wannan makonni 2? Shin su zai su ci gaba da sheƙe ayansu ne ko su akwai wani abu da ake
Abin da muke nufi a mako 2n, ai kaga mutum zai tuba, zai je ya tunani. Tayewa wani kasuwanci yake so ya koma, wani sana'a yake so ya yi, wani korarren makaranta ne, wani aurenta ne ya mutu sai ta samo miji, wani kuma aure take so za ta yi, titi ba kula da tarbiyyarsu ba, wasu talauci ne, wasu rashin kulawa ne. Duk kaga wannan zaka ba mutum dama ya je ya yi tunani, ya yi lissafi. Ta wani ya ce ni gaskiya ban shirya tuba ba, ko kuma wallahi malam abin nan da kaga ina yi ba dan kaina nake ba, wata matsala na faɗa a rayuwa ta yasa na faɗa cikin wannan yanayi. Saboda haka sai shi yasa muka ce bayan an buɗe wannan ƙofa, ba ana nufin ka je ka ci gaba da abin da kake ba. Dakarunmu suna nan a ko'ina, amma tunanin da aka baka na mako 2 shine ka je ka yi tunani cewa tuban za ka yi ko jihar za ka bari.
A karmakallahu, a jawaban malam lokacin da ya yi sanarwarsa ta farko ya ce gwiwarsa ta karye saboda abin da ya ji gwamna ya
Ba ta kare ba, ta yi sanyi. To ta yi zafi.
Me ya ƙarfafa mana gwiwa ya amshi wannan sulhu har ma ya dafa kujera?
Wallahi al'ummar musulmi, al'ummar musulmi, malam in kaga abin nan, kai kanka ɗan jarida ne, kaga yadda al'ummar musulmi suka shiga abin nan, ba iya Kano ba, ba iya Hisba ba, ba iya Najeriya ba. Yanzu Profesa Babangida yake gaya mana cewa su an yi ta kiransu daga ko'ina, ni ma an yi ta kira na, shi ma mai girma gwamna ya ce har da gwamnoni na wasu jihohi da suke son su kafa Hisba ɗin nan, suka ce idan ta Kano ta karye, su ma tasu ta riga ta karye. Saboda haka kaga wannan Sarkin musulmi tun yana London yake ta kira, yana sauka a Najeriya ni ya fara kira, ya ce ma zai je gida ɗan kwanta, bayan azahar zai kira.
Kafin malam ya zo.
Ya kira ni, ya kira gwamna, Sarki Sunusi, manyan malaman nan duk da kashina na Najeriya ba wanda bai magana akan abin nan ba, kowane ɓangare, ko ba tare da cewa ɓangare kaza ko ɓangare kaza ba. Kaga wannan ya nuna mana kenan ashe Hisba ta al'umma musulmi ce.
Malam ya gitta sharuɗa ne kamar yadda da a baya ake cewa ka ce za ka dawo amma fa za ka shimfiɗa sharuɗa.
Ba wani sharuɗa, ga su kana ga an ci gaba da aiki.
Ba gindaya ba kenan?
Babu ko ɗaya.
Ko da muke nan.
An gode.
An gyara alama.